Idan ka yi sallah asuba, kai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100. Kakka bar gurin sai ka yi 100. Kuma 100 nan ba zai fi minti 3, minti 4, minti 5 ba. Kuma ba da sauri ba, a hankali. La ilaha illallah wahdahu la sharika la. Da wani an ce a zikiri, Allah Allah ke ah wannan bai wannan ai malaika zai rubuta wannan ba, dan kai kanka baka gane me kake cewa ba. Sai kan an ce ai zikiri, ba so ake a yi shi da gudu gudu da sauri sauri har ya zama lafazin baya fita daidai ba. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kai kafa 100 bayan sallah asuba. Sai kai subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim wa bihamdihi, subhanallahi alazim wa bihamdihi, sai kai kafa 100. Sai kai astaghfirullah alazim wa bihamdihi, astaghfirullah alazim wa bihamdihi, sai kai kafa 100. Sannan sai kai bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa samiul alim kafa 3. Kai allahumma afini fi badani, allahumma afini fi sam'i, allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa anta. Sannan kai allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah, allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali, allahumma astur awrati wa amin rawati, allahumma fazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi azamatika an ugtala min tahti. Wannan addu'a an kana yin ta, duk wata musiba in ta zo sai Allah ya tare maka ita. Kafa ɗaya da safe, kafa ɗaya da yamma. Wancan kai kafa 3 da safe, kafa 3 da yamma. Wancan kai kafa 100 da safe, kafa 100 da yamma. Sannan kai zikirin nan da ɗan ƙanƙani amma mai yawa a wajen Allah, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Wanda Annabi alaihi salatu wassalam da matarsa tana ta zikiri tunda wato ai asuba take ta zikiri. Annabi alaihi salatu ya ce tunda na baki kike zikiri, tace eh, ce to na faɗi kalma uku a bayanki, da za a auna da uku na duk ta fita ki. Zaka sai
An qala hina yusbihu wa hina yumsi, mutumin da yayi wannan zikiri a lokacin da gari ya waye da kuma lokacin da yamma ta yi, sai ka ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, sau 100. Kaga annabi ya karanta da mu bayan an gama sallar asuba kai subhanallahi wa bihamdihi sau 100. Annabi ya ce lam ya'ti ahadun yawmal qiyama bi afdala mimma ja'a bihi. Idan aka tashi a kiyama babu wanda zai zo da yana tare da abin da ya fi naka, babu shi. Ka ji abin da manzon Allah ya faɗa, ka ce subhanallahi wa bihamdihi, wanda shine umarnin Allah ga annabi. Fasbir ala ma yaquluna wa sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Allah ke gaya wa annabi, shine manzon Allah ya ce idan har ka ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100, to a kiyama babu wanda zai zo da lada da ya fi naka, illa ahadun qala misla zalika, sai wanda shi ma ya faɗi guda 100 ɗin. Manzon Allah ya ce auza da alaihi, ko yayi fiye da kai. Kaga wannan sai ya nuna cewa subhanallahi wa bihamdihi yana cikin al'azkarul mutlaqa, zikiri ne da ba shi da adadi. Duk sa'ilin da kai adadi mai yawa lada kake samu, babu wanda zai fi ka sai wanda yayi fiye da kai. To kaga kenan ba ma buƙatar ka ce za ka yi 10,000, kawai kai ta yi sai inda Allah ya tsaya da kai. Hadisin nan yana Sahihu Muslim, babu fadl tahlili wa tasbihi wa du'a, shine hadisi na 2692. Sannan akwai ɗaya riwaya ta Abu Huraira, annabi ya ce man qala hina yusbihu subhanallahi alazim. Waɗannan su ne hadisai da ya kamata kai ta nemowa, hina yusbihu wa hina yumsi. Waɗannan su ne zikirori da ake da safe ko da yamma. A wannan riwayar manzon Allah ya ce mutumin da ya ce subhanallahi alazimi wa bihamdihi, Kaga kenan wancan zikirin sai ya zama daban da wannan. Wancan subhanallahi wa bihamdihi, wannan kuma subhanallahi al'azimi wa bihamdihi. An samu ƙarin al'azimu. Manzon Allah ya ce mi'ata marra, in ka faɗa sau 100. Wa idza amsa kadhalika, idan yamma ta yi nan ma ka yi sau 100. Sai manzon Allah ya ce lam yuwafi ahadun min al-khala'iqi bi misli ma wafa. Ba za duka halittun Allah ba su iya cimma martabar da kai kake iya cin mata idan har za ka yi wannan. Shi ma hadisin ya inganta, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 591. Sannan akwai hadisin Abdullah bin Amr, manzon Allah ya ce man qala subhanallahi mi'ata marra, idan ka ce subhanallah, yanzu kaga mun samu lafazi na uku, wancan subhanallahi wa bihamdihi, wannan subhanallahi alazimi wa bihamdihi, wannan kuma fa ka ce subhanallah kadai sau 100. Kaga ya nuna maka tasbihi shine matakin farko. Manzon Allah ya ce qabla tulu'i shamsi, idan ka ce subhanallah da mu lokacin zikirin kenan a hadisi yanda ya zo cikin aya, sai manzon Allah ya ce kana afdala min mi'ati badana, ka ce subhanallahi sau 100, wani ya nemi raƙumai guda 100 ya ba da sadaka. Manzon Allah ya ce ladan subhanallahi sau 100 ya fi nashi. Kai ka ce subhanallah sau 100, wani ya ba da raƙumi 100 sadaka fi sabilillah, manzon Allah ya ce ladan ka ya fi nashi. To kaga kenan ba inda mai kuɗi zai kai wanda talaka ba zai isa ba, in dai ta samun lada ne a sunnar Manzon Allah.
Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka nushur. Da yammaci kuma sai ya ce Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikal masir. Wannan addu'a asali riwaya ne na sahabi Abu Huraira radiyallahu an, Abdurrahman bin Sakhar. Sannan kuma riwaya ce ta Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadithi na 3391 a cikin sunan nasa, kuma ta haƙiƙ na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya tabbatar da cewa a fahimtarsa hadithi ne wanda yake mai kyawu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu dace. Daga cikin addu'o'i da fiyayyen halitta yake sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da safiya sai ya ce Allahumma bika asbahna, ya Allah zuwa gare ka muka wayi gari. Malamai suka ce a wurin nan akwai ɗan takadiri, ana kaddara wani abu, shine Allahumma bi ni'matika wa bi dhikrika asbahna, ya Allah dalilin ni'imarka da kuma ambatonka muka wayi gari. Saboda ka kwanta a bacci gari ya waye ka tashi, ai ni'imar Allah ce. Ba kowa ne yake kwanciya ya tashin ba, wani ba zai iya tashi ba, Allah ya ɗauki rayuwarsa. Wani ba zai iya tashi ba, yana duniyar amma bai san ina yake ba. So ashe ni'imar Allah ce ta sa muka wayi gari. Sannan kuma da ambaton san za mu buɗe bakin mutum da Allah ya wayar da mu, gari ya waye da mu, muna cikin halin lafiya. Sannan wa bika amsaina, da ni'imarka muke fatan za mu yammata. Yanzu gari ya waye na amto, da ni'imarka muke fatan zuwa ga yamma. Ni'imar da ta sa gari ya waye da mu lafiyan mu kalau, muna fatan wannan ni'ima taka za ta sa da ikonka mu kai zuwa ga yamma. Wa bika nahya, rayuwar mu gaba ɗaya taka ce, zuwa gare ka muke rayuwa. Wanda yake bayyana mana a musulunci babu part time Islam, shi musulunci full time ne. Idan za mu yi musulunci dole mu amince komai muke a duniya addini iya da ta cewa a cikinsa. Addini na da ta cewa a rayuwarmu a gida, na da ta cewa a auratayyanmu, na da ta cewa zamantakewanmu da iyali, addini na da cewa a kasuwancinmu, addini na da bakin magana a cikin tafiye-tafiyenmu, addini na da bakin magana a cikin mu'amalarmu, addini na da bakin magana a cikin haƙƙin makwabtanmu, addini na da bakin magana a cikin siyasarmu, addini na da bakin magana a makarantarmu, a makabartanmu, a duk inda muka samu kai dole mu amince rayuwar nan dukka tamu ta Allah ne. Kuma ba ma yin wani abu na rayuwa sai yadda Allah yake so a yi shi. Shi yasa wannan kuskure ne mai girma a yanzu da ake samun 'yan duniya Da suke ɗauka wai akwai wani abun da babu addini a cikinsa. Akwai 'yan duniya da ke gani ko suna ga aure ba za a bi addini ba, sai kuma a zo a ɗaura a aure a masallaci, liman ya yi addu'a a gama, daga wurin sai a wuce sabon Allah. Akwai waɗanda suke fahimtar hatta siyasa ba ta da wata da addini. Jahilci ya hana su gane ita kalmar siyasa ma larabci ce, ba Hausa ba ce. Ita siyasa larabci ne, kuma a hadithi aka santa. Wani hadithi? Kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Ita kanta kalmar siyasa ba larabiyar kalma ne, ba bahaushiya ba. Kuma annabi ya ce banu Isra'ila annabawansu ke musu shugabancin siyasa. So amma jahilci sai sa wani ya ɗauka yanzu akwai wani abu na rayuwa da addini bai magana a kansa ba. Ai dukkan wani abin rayuwar duniya da ka cire addini sunansa halaka. Ana cire addini to an halaka a cikinsa. Don haka wa bika nahaya, zuwa gare ka muke rayuwa, wa bika namut, zuwa gare ka muke mutuwa, wa ilaikan nushur, kuma zuwa gare ka muke tashi. A nan nushur iya nufin tashi daga kabari gobe kiyama, amma sai aka kawo shi a ƙarshen addu'ar safiya saboda me? Saboda tashi daga kabari a lahira iya kama da tashi daga bacci a duniya. Wato tashin da muke mu kwanta yana kama da mutuwa. In mun tashi da safe to yana kama da tashin lahira. To shi yasa ake so baccinmu ya riƙa tunatar da mu kwanciyan kabari, wayewan gari ya riƙa tunatar da mu fa akwai ran da rayuwa za ta kare a tashe mu a lahira, kowa kuma ya tarar da aikinsa na alkhairi ko sharri. Wa idza amsa, idan yammaci yayi kuma kala sai ce Allahumma ya Allah, bika gare ka amsaina muke yammata, ai ya Allah da ni'imarka muke yin wannan yammaci din, wa bika asbahana, da kuma ni'imarka muke fatan daga yammacin nan gari zai waye da mu lafiya kalau. Wa bika nahaya, zuwa gare ka rayuwar mu duka take, zuwa gare ka muke rayuwa. Wa bika namutu, kuma zuwa gare ka muke rasuwa. Wa ilaikal masir, kuma zuwa gare ka ne za mu tafi. Kaga a yammaci sai aka ce tafiya, saboda me? Yamma yana dab da aje gida a shiga ɗaki a kwanta. To shi kuma wannan iya kama da rasuwa. To rasuwa kuma komawa ne zuwa ga Allah. To sai aka kwatanta dare da zuwa a kwanta yana kama da ran da rayuwa za ta kare mana a buɗe ƙasa abun nemo a kabarinmu. Mafhum? Tayyib. Don haka kullum abin da muke koya daga cikin manyan darussa shine wayewan gari iya tunatar da mu akwai ran da rayuwar nan za ta kare, sai gari ya waye mana a lahira, sai a taso da mu a kabarurrukanmu. In za ka je ka kwanta kuma sai ka tuna a kanka akwai ran da yadda ka kwantar nan za a kwantar da kai a kabari. Za a shiga a gyara gadon kabari, a ɗauko mutum a lulluɓe shi. A duniya kana lulluɓuwa da bargonka, wannan sai a lulluɓe ka da farin mayafi, sai a rufe ka, sai a ɗauko itatuwa a ɗora, yana kama da rufin ɗin ɗakinka mai iya yiwa ko ɗakin da aka maka a ɗaki, shikenan sai a barka. To kullum ka kwanta tunawa kanka haka, akwai ran da za ka shiga ramin da ko ba za a ƙara tashi ba. Akwai kwanciyar da kuma mai yiwuwan an yi ba za a farka ba. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ya ɗauki rayuwarmu da imani. Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah shi sa mu wanye lafiya. Addu'a ta gaba, Ustaz, ikra.
Addu'a ta 93: La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Irin wannan din mi'ata marra idza asbaha. Wannan addu'ar asuba ne, sau 100 in dai kawai gari. An ce asuba ma'ana tun daga sallar asuba ya har zuwa dab da azhar, duk kana da lokacin da za ka yi wannan addu'a. Ka yi ƙoƙari ɗan uwana, kullum da safe ka yi wannan la ilaha illallah wa la sharika lahu din har zuwa ƙarshe guda 100. Wannan riwayar Abu Huraira ne, riwayar Abu Huraira. Wancan kuma riwayar Abu Ayyash, wancan ta sau 10 ɗin ko Abu Ayyash ya ruwaito ta, shine Zaid bin Samit ko Zaid bin Nu'man. Wannan sau 100 ake yi kuma ba wahala, da ka saba la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ɗaya kenan. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, biyu kenan.
Kana tafiya ma za ka, kana cikin mota kafin ka je kasuwa ba ka gama aikinka na yau da ake so. In kun lura, wato rayuwar mu gaba ɗaya su ake ta zama cikin ibada fa. Kar mu bari wani abu ya shagaltar da mu. Kuma cikin ni'imar Ubangiji, su waɗannan addu'o'in kuma ba za su hana mu yin harkokinmu na duniya ba. Yasa ake so wanda Allah bai sa ya haddace su ko bai riƙe su ba, kana da ɗan ƙaramin littafin aljihunka, in asubahin tai sai ka zauna ka sa shi a gaba. Azkaru sabahi wal masadin gaba ɗaya zaka yi karance su ai. Duk inda ka lazumta kullun kana kullun kana, to wata ran ko baka zo da littafin ba za ka kawai ka rufe idan kana ta yin su, saboda ka ma san su a jere daga wannan sai wannan. Cikin taimakon Allah ma yanzu yawa yawan wayoyin nan na zamani duk akwai su a ciki. Ko inda zaka danna zikirin safe ya zo, an yi programming duk an zuba su. Wai dai ana son bawa dai wai dai ya samu rahamar Allah. Ana yaƙar shedan, faɗa ne da shedan. To idan ka bari ba ka yi, to shedan ya yi galaba a kanka kenan. Shedan ya yi mai galaba da nasara a kanka. Jama'a, ai wannan sau 100. Na'am. A sai asuba, hina asbaha ake ce, in alfijir yake to daga nan har zuwa azhar. Ya zo a cikin hadisi manzo Allah ya ce duk wanda ya faɗi wannan sau 100, to daidai kaman Allah zai rubuta masa kamar ya yanta bayi 10. Za a rubuta masa kyawawan ayyuka 100, kutiban lahu mi'atu hasana wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, a shafe masa munanan ayyuka 100. Kuma wa kanat lahu hirzan min ash-shaytani yawmahu zalik. Wannan ranar gabaki ɗaya wannan la ilaha illallah wa da wala sharika lahu guda 100 ya zama kariya ne gare ka daga shaytan hatta yumsi, har ka kai yamma. Kuma babu wani wanda zai zo da aikin da ka aikata a wannan rana ba sai wanda ya yi irin wannan abin ko wanda ya fi naka.